Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka yanda ka ba mu ikon saka wannan littafi, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Wannan littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri, littafi ne na shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kemashi. Inda ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto mana wannan littafi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labaran. Ya dube ta, ai yanzu zan fito uwar gida mu ɗan taɓa hira. An yanka kankanar nan don yau ita zan sha. Amma ta amsa masa, na yanka, kin san yanzu kakarta ce. Lemo da abarba sun fita tsada. Suna fira suna cin kayan marmari. Abbati ya miƙe tare da faɗin, amma sai da safe. Baba, sai da safe. Dukkaninsu suka haɗa baki wajen faɗin mu kwana lafiya. Amma ta miƙe tare da faɗin, ina zuwa Alhaji. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Amma ta ɗaga labule tana kallon Maryam wadda take ƙudundune a cikin hijabinta. Tunda ta idar da sallah tana gurin, ga tuwonta nan da abincinta an ajiye mata. Ko kallon tuwon ta kasa yi, barantana ta iya cin abincin. Tunanuka ne cunkus a cikin zuciyarta, damuwa kuwa ba a magana. Amma ce ta katse mata tunaninta da cewa, to sai ki zo ki yi wa ubanki bayani. Maryam ta ɗago kanta cikin matsananciyar damuwa tare da faɗin, dan Allah amma ki faɗa masa. Amma ta ce, haram, akan wane dalili ni zan gaya masa? Ni lauyarki ce? To koma a ce ni lauyarki ce, ai da abin da na ji a gurinki da shi zan yi amfani. Barantana ni ban san komai akan ke da wa kike magana ne. Muryar mahaifinsu ce ta katse musu maganar da suke yi. Shiru suka yi na ɗan wani lokaci.
Rasuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.
Ƙara maimaita magana ya yi inda ya ci gaba da ce musu, ke da wa kike magana ne uwar gida? Amma ta amsa masa, gatan za ta fito ka ganta Alhaji. Komawa mazauninta amma ta yi ta zauna tana faɗin, ki fito ki yi jawabi sosai. Wani sanyi jikin Maryam ya yi, ta fito jikinta yana ɓari. Maryam ta tsuguna a gaban mahaifinta. Mahaifin nata ya zaro ido yana faɗin, wa nake gani kamar Maryam? Ya ce, lafiya dai in ce dai ko. Maryam ta shiru bata bashi amsa ba. Ce mata yayi, ki yi magana mana, ko baki ji me nace ba ne? Sai a yanzu ne amma ta saka baki a cikin maganar, inda amma take cewa dole ne ta yi shiru domin ta matsawa Ma'azzam ya sake ta. Jikin mahaifin nasu ya hau rawa, ya saki leman da yake barewa tare da maimaita, saki. Amma ta ce, eh saki, dan kuwa ita ce ma ta matsa masa har sai da ya sake ta. Miƙewa mahaifin nasu yayi yayin da Maryam ta ja da baya tana sake sabon kuka. Ya ci gaba da magana yana cewa, wai da gaske Maryam ke ce kika ce mijinki ya sake ki? Maryam bata canja daga abin da take faɗa ba, ta ce, eh baba, ni ce na ce ya sake ni, amma ba da son raina ba, domin hakan ne ya zama min dole. Shiru mahaifin nasu yayi yana kaɗa kai. Tunaninnika da yawa ne suka ɗarsu a cikin zuciyarsa. Don haka sai sassauta murya yana faɗin, to faɗa mini menene dole a ciki. Maryam ta shiru ta kasa bashi amsa, ya ci gaba da magana. Ki sanar da ni Maryam, idan na ji abin da sunna ta yarda da shi ne ba ni da ja a kai. Maryam ta ci gaba da magana cikin in'inar kuka tana cewa, idan baba in ka kira shi za ka ji daga bakinsa cewa tabbas ba laifina ba ne. Amma ta ce, ka ji ko duk zancen nata kama kama ne.
Ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na
Komawa mahaifin nasu ya zauna ya zabga uban tagumi. Sam ya kasa yin faɗan da Maryam take tsoro, ko kuma dukan da take zaton zai yi mata, amma ga dukkanin alamu yana cikin baƙin ciki mai tsanani. Tare da mamaki sai maimaitawa yake yi, wato Maryam ta ce a sake ta. Wata tambaya ya jefo wa Maryam ɗin yayin da ya ɗago ya dube ta yake ce mata, shin kina sha'awar yin zawarci ne? Amsa masa Maryam ta yi ta ce masa, Allah baba ba haka ba ne, ni ma dan abin ya zama min dole ne. Ba ni da yadda zan yi akan wannan al'amari. Mahaifin nata ya ci gaba da magana inda ya ce mata, to na ce ki faɗa mani hujjarki amma kin kasa. Maimaitawa Maryam ta yi, baba ba ni da laifi cikin wannan lamari. Bai san sanda ya ɗauki takalminsa ba ya wurge ta da shi a fuska. Dan gidanku ni sa'anki ne, ina tambayar ki kina yi min wasu zantukan wofi.
Ki tashi ki bani guri, tunda kin zaɓi zaman gidan, to ga ki ga gidan. Kuma tunda ke ce kika zaɓi ya sake ki, to ni ba zan taɓa cewa ya mayar da ke ba.
Ni na ji ruhin jiki da rauni domin kalar shigar ta.
Idan har duniya ce take ruɗar ki har kika raina daular da Mu'azzam ya saka ki a ciki, yake tarairayar ki tamkar kwai a kamfa, to ga kinan ga duniyar. Maryam ta miƙe za ta koma ɗaki, amma ta ce mata, a'a, ni kar ki koma min ɗaki. Tunda zaman gidan kike so, to ki zage ki kwashe kayan cikin wancan ɗakin, ki share ki kwanta a ciki. Ai dama na gaya miki ni ba zan zauna da ke ba, ba kuma za ki kwanar min a cikin ɗakina ba. Mahaifin Maryam dai ya kasa magana, domin kwata-kwata shi ko a mafarki ko da wasa bai yi tunanin zuwan wannan ranar ba. Cikin kuka Maryam ta shiga ɗakin. Kayan shirgi Amma take ajiyewa a cikin wannan ɗaki. Maryam ta shiga ta ƙarewa ɗakin kallo, sannan ta fito ta iso gaban Amma. Cikin shekar kuka ta tambaye ta, ina zan saka shirgin da suke cikin ɗakin? Cikin takaici Amma ta amsa mata, ina kuwa za ki zuba su? A ciki za ku zauna tare da su. Ki sa su a gefe sai ki zauna a gefe. Tana kakkaɓewa tana kuka, ɗakin ƙura ta yi matuƙar yawa. Haka ta shimfiɗa tabarma. Amma ta ce mata, ki zo ki kwashe kayanki. Haka ta janwo akwatinta zuwa cikin wannan ɗaki. Ta kwanta ta yi lamo a kan tabarma tana tuno tafkeken gadonta a cikin tafkeken ɗakinta. Wani juyi Maryam ta yi wanda ya zo daidai da lokacin da zuciyarta take tuno mata cewa
Ya haɗo da safe, ni kwana ɗumauce ina tunani da
gado na naira miliyan 3 kike kwana a kai da katifa mai lumfashi. A fili ta ce, ba zan iya tuno lokacin da na taɓa kwanciya a ƙasa ba, domin kuwa ko kafin na yi aure ina da katifa ta. Kuka dai Maryam ta yi shi har ta gaji, sai da muryarta ta disashe. Kusan 12n dare ta jiyo wayarta tana tsuwa, ta ciro ta sannan ta ɗaga. Bata iya yin magana ba, haka shi ma Mu'azzam ɗin.
Na ji ƙaunar ta ta shige ni, amma da sanya harbe ni na ji.
Sai zuwa can ya lumfasa ya ce, mai, me yasa kika saka mu a cikin wannan hali? Maryam, don Allah ki sake tunani. Wallahi rayuwata za ta tsaya cak. Maryam muryarta can ƙasa-ƙasa ta ce, Mu'azzam, ka yi haƙuri, ba na jin zan iya janye ƙudurina. Ka fa san dalilina, ko a musulunci ka san ina da hujja. Ya ce, na sani, ko gaban alƙali kika kai zai iya halasta miki sakin. Amma ta yaya kike zaton rayuwarmu za ta kasance babu juna? Ta ce masa, za mu koya labule. Ya numfasa har sai da ta ji sautin numfashinsa. Maryam, gadonmu ya yi man faɗi.
Cigiyar masoyi ga masoyi cikin duhun so. Ashe
Rashin ki ya hana ni ci da sha, ya hana ni bacci. Ban san ya zan yi ba Maryam. Ita ma ta soma kuka. Naka kawai ka sani Lovely. Ni bayan damuwar da nake ciki ga damuwar da na jefa iyayena. Bayan mari biyu da yaya Jamilu ya yi min da rana, baba jifa na yi da takalmi a fuska. Na rantse maka duk sun tsane ni. Tausayinta ya sake mamaye zuciyarsa, ya ce, Allah sarki, kar ki damu, ki yi haƙuri. Zan zo da safe zan faɗa musu cewa ba laifinki ba ne. In na zo zan fitar da ke daga zaton da suke yi miki, sannan zan hana a matsa miki, sai kin dawo gare ni ko ba da yardar ki ba.
Ku bani shawara yanda zan yi neman ta ba na dama.
Ta yi ajiyar zuciya ta ce, don Allah kar ka zo Mu'azzam, ka yi haƙuri. Duk abin da za su yi min zan ɗauka. Ba na so ka zo ka tona asirin kanka. Ba na so ƙimarka ta faɗi, ba na so ka ƙasƙanta a idon kowa. Ka sani ko da ba mu haihu da kai ba, sanka da nake yi ya isa sa in rufe asirinka. Balle kuma ga Khalil ya shiga tsakani. Mu'azzam ya ce shi kenan, amma kuma ba dan ya janye ƙudurinsa na zuwa ya wanke ta ba. Suka yi bankwana, kowa ya ɗora da tunani. Tabbas babu wanda ya sami wadataccen bacci a cikinsu har zuwa lokacin da aka fara kiraye-kirayen sallah.
Ya sunanta har ya zo ko na tambaya.
Sai da ta yi sallar asuba sannan bacci ya yi awon gaba da ita. Shi kuwa a daidai wannan lokaci ne ya fara shirin tahowa ya biyo hanyar Kaduna. Ko ta kan Khalil bai bi ba, ya san Hajara mai kula da shi za ta yi masa komai. Kusan ƙarfe 8 Maryam tana kudindine a kan tabarma, ta ji wasu amma suna ta ‘yan hidindiminsu.
Har zuwa lokacin da Abbati ya shirya ya tafi makaranta. Ta yunƙura ta tashi zaune, duk jikinta ciwo yake mata. Ba za ta iya tuna lokacin da ta kwana akan tsandauri kamar haka ba. Shawara take yi ta fito ne ko kar ta fito. Sai ko ta tsinkayo muryar mahaifinta yana cewa, "Ina so ke faɗa wa Maryam, ni fa ba zan yarda da zamanta a gidan nan ba." Maryam ta zaro ido tana sauraron su, amma ta ce, "Bari dai in kirawo ta ta ji daga bakinka." Daidai lokacin da Amma ta ɗago labule, a daidai lokacin wayar Alhajin ta fara ruri.
Ƙoƙarin binta gashi ta bar ni babu dama. Ku bani shawara.
Ya ɗaga ya saka ta a handsfree sakamakon yana da 'yar matsalar kunne. Mu'azzam ne ya kira shi, daga Maryam har Amma kasike suka yi suna sauraron su. Mu'azzam ya gaida Alhaji sannan ya ci gaba da cewa, "Baba, ina hanyar zuwa Zaria, na kusa shigowa. Don Allah ka ɗan jira ni." Alhaji ya amsa masa cewa, "To ba komai, zan jira ka." Amma ta ce mata, "To shikenan ma. Dama cewa in kira ki in gaya miki shi ba zai yarda da zamanki a gidan nan ba. Tunda kuma ga mijin naki yana zuwa, in an daidaita sai ki koma ɗakinki."
Ashe rabo na ƙauna inda rai shi ba zai gushe ba.
Har ta saki labulan ta juya, sai kuma ta tuna ta dawo ta sake ɗaga labulan ta ce mata, "In kina son karyawa, ga abin kari can a kicin, ki je ki zuba." Maryam dai bata iya cewa komai ba saboda san bata so zuwan Ma'azzam ba. Ta saka kanta a cikin cinyoyinta, amma kuma ta saki labulan ta juya abinta. Maryam ta ci gaba da tunanin idan Ma'azzam ya zo me zai faru. Abin da ta ƙudire a cikin zuciyarta shine ko da Ma'azzam ya zo ba za ta taɓa komawa gidansa ba. Duk kuwa da irin tsananin son da take yi masa.
Masoyi ga masoyi cikin duhun so, ashe rabo na ƙauna.
Muryar ya Jamilu ta jiyo suna gaisawa da su Amma, sai ta mai da hankalinta a gurinsu ta jiyo shi yana cewa, "Ina su Jabiru, sun shirya kuwa?" Amma ta ce ko fitowa ba su ba tunda suka dawo sallah, Faruku ne kawai ya fito ya yi wanka. Yaya Jamilu ya nufi ɗakin nasu da sauri, "Wani irin bacci kuke yi haka har yanzu ba ku tashi ba, sai ka ce za a yi muku wani daren?" Suka miƙe suna kallon agogo. Jabiru bai yi magana ba ya shiga wanka. Muhammad ya dubi ya Jamilu ya ce, "Yau kai ma ka fito da wuri." Jamilu ya ce masa, "Jiya ban yi bacci ba saboda takaicin Maryam." Muhammad ya ce masa, "Ni da na zo gidan ma ban ma neme ta ba, ko ganin ta ban yi ba." Ya Jamilu ya amsa masa, "Ita dai ta sani. Ni bari mu wuce da Faruk, dan Allah ku fito da wuri." Muhammad ya ce masa, "Ga manan za mu taho insha Allah, da Jabiru ya fito ni ma zan shiga in yi wanka sai mu taho." To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu jibi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Ga masoyi cikin duhun so, ashe rabo na ƙauna inda rai shi ba zai gushe ba.